A cikin shirin za ku ji akan ce ɗa da uwa sai Allah, dukkan irin shaƙuwa da ke tsakanin uwa da ɗanta, wannan bai hana wani matashi kashe mahaifiyarsa ba, sai dai matashin ya ce bai yi nadama ba, kuma ya miƙa jaje ga mahaifinsa bisa jure irin zaman da ya da mahaifiyar tasa.
Matashin ya ce ya kashe mahaifiyar tasa ce saboda yana ɗaukanta a matsayin mayya. Mutane sun zarge ta da maita shekaru 2 da suka gabata. Da gaske ne saboda wani abu na tsoratar da ni, musamman ma da daddare.
Turƙash, wata kota a jihar Bauchi ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunsa da laifin yi wa wata yarinya 'yar shekaru 4 fyaɗe a masallaci. Yayin da hunturin sanyi ke ƙara bunko kai, masana lafiyar al'umma na ƙara bayar da shawara kan hanyoyin kare kai.
Da kuma rashin fitowa lokacin da sanyi yake yin tsanani, musamman irin cikin dare ko kuma sassafe, hakan zai rage yawan waɗannan cututtuka na fata ɗin. Sannan kuma yin amfani da mayuka, wato masu gyara fata, lotion kenan, masu gyara fata, zai taimaka wajen rage bushewa. Sannan kuma tsafta ta jiki, musamman goge kaushi da gyara ƙafa da yawan sa sawu ciki, zai taimaka wajen rage faffashewan ƙafa da kuma kaushi.
Waɗannan da ƙarin wasu labarai da rahotanni duka suna nan tafe ta cikin shirin Taskan Martaba na yanzu da ke zuwa muku ta intanet a martabafm.com ko kuma a YouTube Martaba FM, wanda ni Suleiman Ibrahim Modibo zan gabatar. To madalla, tuni iska ta soma busawa yayin da hunturu ke ƙara kunno kai a yankin arewacin Najeriya. A duk lokacin sanyi akan samu cututtuka da ka iya tashi ga masu fama da su ko kuma kamuwa da sabbin cututtuka. To kowace hanya al'umma ya kamata su bi domin kare kansu? Dr. Sani Abdulkarim Giyaɗe, wanda likitan al'umma ne mai neman ƙwarewa a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, ya yi mana ƙarin bayani.
A to, lokacin hunturu lokaci ne da yake farawa daga watan Nuwamba ko watan Oktoba har zuwa watan Maris ko Afrilu na sabuwar shekara. Lokaci ne da yanayi yakan canza, iska takan bushe, sannan akan samu faɗowar temperature, wato duniya takan yi sanyi, sannan kuma akan samu hazo, canje-canje dai na yanayi. So wannan canje-canjen yanayi yana zuwa da waɗansu cututtuka, waɗansu cututtukan yanayin ne yake zuwa da su, waɗansu cututtukan kuma yanayin ne yake tayar da su a jikin bil'adama. So cututtuka da akan samu a wannan yanayi sun haɗa da cututtuka na yawan mura, wato upper respiratory tract infection, ana yawan samun mura wanda muran nan wani zai iya shafa wa wani, wato is communicable disease ne. Sannan kuma akan samu yawantuwa na irin cututtuka da suka shafi ciwon ido, wanda har ma akan same shi a matsayin annoba, irin su Apollo da ake ta fama, wanda yanzu ma haka an fara. Sannan akan samu cututtuka kuma da sanyin ne yake motsa su, musamman an fi samun irin masu cututtukan sikila, za ka ga cutar ta fi tashi musu a sanyi, tsananin sanyi yakan tayar da cutar. Sannan akwai cututtuka da akan samu wanda kasantuwar yanayin ya zo daidai da lokacin da ake dawo da amfani na gona. To hakan yakan jawo samun outbreak ko kuma annoba na irin cututtuka irin su Lassa fever, saboda cututtuka ne da an fi ganin su a daidai irin wannan lokaci. Da kuma irin cututtuka irin su measles ma, wato ƙyanda, duk an fi samun su a wannan yanayi. Sannan cututtuka na fata, kama daga bushewar fata zuwa faso zuwa kaushi, duk an fi samun su a wannan yanayi saboda bushewa na iska. So yunƙuri ko kuma kare kai da al'umma za su yi shi ne duk waɗanda suke hatsarin, suke da cututtukan da yawan tashin su yakan yawaita a irin wannan yanayi, wato irin masu cutar asma saboda ƙura, ko kuma masu cutar sikila saboda bushewar yanayi, yana da kyau a ba su kulawa ta musamman, ya kasance suna kula da na musamman. Masu asma ya kasance suna saka face mask don kare kansu daga hunturu, wato hazo ko kuma ƙura da take tattare da wannan yanayi. Sannan kuma masu sikila ya kasance ana sa musu riguna masu sanyi, na tare sanyi, sannan kar ake barin suna fita barkatai kamar yadda sauran yara suke fita.
Hakan zai taimaka wajen rage cutar. Sannan cututtuka na fata ma, yawan amfani da rigunan sanyi da bargo mai sanyi da kuma rashin fitowa lokacin da sanyi yake yin tsanani, musamman irin cikin dare ko kuma sassafe, hakan zai rage yawan waɗannan cututtuka na fata ɗin. Sannan kuma yin amfani da mayuka, wato masu gyara fata, lotion kenan, masu gyara fata, zai taimaka wajen rage bushewa. Sannan kuma tsafta ta jiki, musamman goge kaushi da gyara ƙafa da yawan sa sawu ciki, zai taimaka wajen rage faffashewan ƙafa da kuma kaushi.
Dr. Sani Abdulkarim Giyaɗe kenan, likitan al'umma mai neman ƙwarewa a asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Ɓalewa da ke Bauchi. Har yanzu muna kan batun yanayin. Kila a shirin da ya gabata kun ji bayanin Dr. Ɗahiru Muhammad Hashim, shugaban shirin alkinta muhalli da yaƙi da sauyin yanayi na jihar Kano, wato ACReSAL, ya yi mana ƙarin bayani game da abin da ake nufi da sauyin yanayi. To a yau ta cikin shirin Dr. Hashim ya bayyana mana wasu daga cikin illolin sauyin yanayi.
To, in na gaya maka, ai shi sauyin yanayi, magana ta gaskiya, duk ɗaya idan ka ɗauka yana da illoli da dama. Duk lokacin da ya zama cewa, alal misali, abin da na gama gaya maka cewa ɗan adam yana fitar da iska da ake ce ma carbon dioxide, wato CO2, wadda ba ma buƙatar ta. So daga lokacin da ya fitar da wannan iskar, yana buƙatar ya shaƙi mai kyau, sai ya zama cewa ita mai kyan bai same ta ba. So ƙarshe ya shaƙi wannan ko ta haɗa ta cakuɗu da wadda ya kamata ya shaƙa ya maida ta. Ko kuma idan ababen hawa suka yi yawa, babu wani waje da yake tsaftace iska, an cakuɗe an cushe a waje ɗaya, zai zama cewa mutum yana iya ya shaƙi iskar da ba ita yake buƙata, gurɓatacciya ce. Wannan suna da illoli da dama, musamman akan abin da ya shafi lafiya. A duk lokacin da ya zama cewa su wannan greenhouse gases ɗin sun yi yawa a cikin muhallinmu, akwai abin da ake kira da binding effect. Shi wannan binding effect ɗin yana nuna cewa iska idan ta yi yawa, ɗaya daga cikin greenhouse gases ɗin nan idan suka fito, so abin da ke faruwa is that suna riƙe zafin rana. Duk lokacin da rana ta faɗo ta fito kai, za a ga cewa wannan zafin nata, wannan sinadaran da aka fitar da su, wanda mu muka fitar da wasu, wasu ababen hawa ne suka fitar da su, wasu daga ma'aikatu aka fitar da su, suna riƙe zafin. Idan sun riƙe zafin, shine wajen zaka je dum, abin da ake ce ma ɗumamar yanayi. Wannan ɗumamar yanayin tana da illoli sosai akan harkar lafiya. Misali, duk lokacin da ya zama cewa muhalli ba shi da sanyi, ba shi da wadatacciyar iska, yana zama cewa ba shi da wani daɗin da ɗan adam yake zama. Yana cikin abin da yake da abin da ake ce ma psychological effect. Kaga mutum ma yana saurin fushi in yana cikin zafi.
Dr. Ɗahiru Muhammad Hashim kenan, shugaban shirin alkinta muhalli da yaƙi da sauyin yanayi na Bankin Duniya, wato ACReSAL. Gaba ta cikin shirin zamu ji yadda wani matashi ya kashe mahaifiyarsa jihar Adamawa saboda zargin maita. Amma kafin nan, shirin Taskar Martaba kuke sauraro daga nan Martaba FM tare da ni Suleiman Ibrahim Moddibo. Kuna iya bayyana ra'ayoyinku game da shirye-shiryenmu a shafin Martaba FM da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya a adireshinmu na intanet ko ta dandalinmu na YouTube Martaba FM a duk sanda kuke so. Kana ana samun mu a dukkanin dandalin sada zumunta duka da sunan Martaba FM. To barkanmu, tun a shekarun baya da hukumomi a jihar Kano suka hana shiga da giya wadda ake kira da kabur uwan laifi jihar. Dalilin da ya sa jami'an tsaro ke kamawa idan sun ganta tare da toshe duk wata hanya ko dabara da ake bi wajen shigar da giyar jihar. Kila saboda haka ne masu safarar giyar a jihar suka bijiro da wata sabuwar hanya ta shiga da barasa jihar. To sai dai tuni hukumar Karota mai kula da zirga-zirgar ababen hawa a jihar ta ce ta gano dabarar. Ga dai ƙarin bayani ta cikin rahoton Awwal Kabir Sarari.
A cikin wata sanarwa da hukuma mai kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta fitar, mai ɗauke da sa hannun kakakinta Nabilisi Abubakar Ƙofar Na'isa, wacce ta fitar a ranar 11 ga watan Disamba, ta ce shugaban hukumar Karota, Injiniya Faisal Mahmud Kabir, ya ce sun gano sabon salon da direbobi ke yi wajen shigo da giya jihar. A A lokacin da yake yaba ƙoƙarin jami'an hukumar wanda suka sami nasarar gano dabarun da direbobin ke yi wajen shigo da giyar jihar Kano, shugaban hukumar ya ce sun samu nasarar cafke mota ƙirar Kanta mai lambar fage 407 XB wadda ta ɗauko giya fiye da kwalba 4,600 a cikinta. Jami'an da suka samu nasarar cafke motar sun bayyana cewa lokacin da suka tsayar da motar, direban ya bayyana musu cewa itacen girki ya ɗauko. Bayan da aka matsa bincike, sai aka fahimci ba itacen ba ne, barasa ce a ciki. Faisal Mahmud Kabir ya ƙara da cewa bayan an kammala bincike, za a miƙa giyar ga hukumar Hisba domin faɗaɗa bincike tare da ɗaukar mataki na gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Auwal Kabir Sarari, Taskar Martaba.
To daman Bahaushe na cewa idan an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Allah ya kiyashe mu aikin taɓewa. Idan muka tsallaka jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin ƙasar nan, babbar kotun jihar mai lamba 6 ce ta yanke wani mutum hukuncin zaman gidan gyaran hali har tsawon rayuwarsa, biyo bayan samunsa da laifin aikata fyaɗe ga wata ƙaramar yarinya 'yar shekaru 4 da haihuwa, bayan ya yaudare ta ya shigar da ita cikin masallaci. Wa yau Allah. Tun da a watan Satumba na shekarar 2020 ne 'yan sanda a jihar suka kama wanda ake zargin, inda suka kuma gurfanar da shi gaban kotu a farkon shekarar 2021 bayan kammala bincike. Ga dai ƙarin bayani ta cikin rahoton da wakilin ma jihar Bauchi Faiz Muhammad ya haɗa mana, wanda ya halarci zaman kotun.
Tun a fari dai gwamnatin jihar Bauchi ce ta gurfanar da Yusuf Bako a gaban babban kotun jiha mai lamba 6, inda ta ce tana zargin Yusuf da aikata laifin fyaɗe ga wata yarinya 'yar kimanin shekara 4 da haihuwa mai suna Hauwa'u Jamilu da ke zaune a birnin Bauchi. A shekara ta 2021 ne aka kama Yusuf Bako a unguwar Wunti Street, ya ɗauki Hauwa'u Jamilu ya kai ta cikin masallaci ya yi mata fyaɗe. Sai dai a lokacin da aka gurfanar da Yusuf a gaban kotun, an karanta masa kunshin laifinsa, inda Yusuf Bako ya musanta tuhumar da ake masa a wancan lokaci. Alƙalin kotun ya nemi a kawo shaidu, inda shaidun suka bayyana a gaban kotun, suka faɗi abin da suka sani akan wannan shari'a na fyaɗe da Yusuf Bako ya yi ma Hauwa'u. Daga cikin shaidun har da takardan asibiti, kuma takardan ta tabbatar da cewa fyaɗe aka yi ma yarinyar. Bayan sauraron dukkanin shaidun tare da jin ba'asin kowane ɓangare, alƙalin babban kotun jiha mai lamba 6, mai shari'a Sa'ad Ibrahim Zadawa, ya ce duba da cewa wannan ba shine laifinsa na farko ba akan fyaɗe. A shekarun baya Yusuf Bako ya taɓa yin fyaɗe ga wata yarinya 'yar kimanin shekara 5 a ƙaramar hukumar Das, inda kotun ta yanke masa hukuncin zaman gidan kaso. Kana bayan Yusuf Bako ya je ya gama yin zamansa a gidan yarin ya fito, kotun ta ƙara samunsa da irin wannan laifi na fyaɗe ga wata yarinya 'yar kimanin shekara 6 a cikin garin Bauchi, shi ma aka yanke masa hukunci. Bayan ya je gidan gyaran hali da tarbiyyan, ya yi shekara 2 a can, aka yafe masa. Wai ko ana ganin kamar ya yi nadama ya gyara halinsa, kwatsam sai gashi yanzu ya sake yin fyaɗe ga Hauwa'u Jamilu, ‘yar kimanin shekara 4, inda ya kai ta cikin masallaci ɗakin Allah ya yi lalata da ita. Duba da cewa wannan halinsa ne, ba zai bari ba. Bayan ta same shi da wannan laifi, kotun ta yanke masa hukunci ƙarƙashin sashi na 11 lamba na 1 a cikin baka wanda aka ƙaddamar akan masu garkuwa da mutane da masu yin fyaɗe na dokar ƙasan nan. Kana kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. To Allah ya kyauta. Ƙarshen rahoton kenan. Faiz Muhammad Magaji daga jihar Bauchi, Taskar Martaba.
To Fa'izu, sai mu roƙi Allah ya kare mu da aikata aikin da na sani. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ce ta ce ta soma bincike kan wani matashi da ake zarginsa da kashe mahaifiyarsa har lahira, bayan ya yi zargin cewa mai ya ce. Matashin wanda ake zargin ya ce bai yi nadamar aikata kisan kan ba, a maimakon ya yi nadama, ai sai kawai ya jajanta wa mahaifinsa bisa yadda ya jure zama da mahaifiyar tasa tsawon shekaru. Wakiliyarmu Maryam Ali Muhammad ta bibi lamarin, ga rahotonta.
Wani matashi mai suna Sadiq Idrisu ya harbe mahaifiyarsa har lahira bisa zargin cewa ita mayya ce. Sadiq mai shekara 30 daga ƙauyen Buga na ƙaramar hukumar Gombi ta jihar Adamawa ya harbe mahaifiyarsa ce har lahira a ranar 5 ga watan Disambar da muke ciki. Matashin, wanda ya amince da kashe mahaifiyar tasa, ya ce bai yi nadamar hakan ba, sai dai ma ya jajanta wa mahaifinsa bisa aure da kuma zama da ita.
Matashin ya ce ya kashe mahaifiyar tasa ce saboda yana ɗaukanta a matsayin mayya. Mutane sun zarge ta da maita shekaru 2 da suka gabata. Da gaske ne saboda wani abu na tsoratar da ni, musamman ma da daddare, in ji Sadiq. Matashin, wanda ke shan wani abu da ake kira zuƙa ka mutu, wato suck and die a Turance, ya ce mahaifiyarsa tana fito masa a mafarki matsayin mayya, kuma tana sanya masa tsoro da kuma hana shi bacci da daddare. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Adamawa, SP Suleiman Yahaya na Nguroje, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce ana kan bincike a kai. Ƙarshen rahoton kenan, Maryam Ali Muhammad daga Bauchi, Taskar Martaba.
To Allah ya kyauta, da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen zuwan shirin, wanda ni Suleiman Ibrahim Modibo na shirya na kuma gabatar, ke muku fatan saduwar alkhairi.